So da yawa a yawancin lokuta wasu sukan so yin bidiyo, amma rashin iya editing yake sa suna sarewa, wanda suna da burin su ke kawo abubuwa da dama wanda suka danganci ilmantarwa ko nishaɗantarwa da dai sauransu. Za ka mutum ya shirya, yana da abin da zai faɗa mai kyau, mai ma'ana, ko kuma yana so ya koyi wani abu. To amma idan ya tunanin ko da ya yi bidiyon, hanyar da zai bi wajen yin editing ɗin da zai abin nashi zai kyau yake wahalar da shi. To insha Allah daga yau wannan matsalar ta kau, domin kuwa a wannan tasha tawa, in Allah ya so ya yarda, zan ke kawo muku bidiyoyi daban-daban wanda za su koya muku editing na bidiyo da na hoto. Matuƙar kun kasance da ni a nan ko kuma ka kasance da ni a nan, to ka ɗauka kawai ka iya editing. Duk editing da kake so ka iya wanda ya danganci bidiyo ko hoto, ka sa ranka ka iya. Domin a wannan lokacin abu ne mai matuƙar muhimmanci ya zama na ce ka iya editing, ko kana harkar waƙa ne, ko kana irin harkar social media ne, ko wasu abubuwa da dai sauransu. Yana da kyau a ce ka iya editing, domin hakan zai baka damar yin abubuwan da kake so a lokacin da kake so ko da yaushe. Kuma shi editing, abin da baku sani ba shine ba wai sai kana da kwamfuta ko wani abu haka ba. Matuƙar kana da dai Android ɗinka ta ishe ka, duk editing da kake so ka yi wanda ya danganci bidiyo ba wanda ba za ka iya ba, na bidiyo ko na hoto da dai sauransu. Duk abin da kake so insha Allah za ka yi da ita. Inda application ne da ka tura ko kuma ka yi downloading ɗinsa, ba wahala. Kuma abin da ba ku sani ba shine da editing, matuƙar da ka iya editing a waya, to har kuɗi za ka iya samu da shi. Domin akwai yawancin lokuta da za ka ga wani abun ba sai an je kwamfuta an yi shi ba, kai da kanka za ka zauna ka tsara kuma a biya ka. Za a ɗauko ka kai wani abun haka ko a baka wani ɗan aikin ka yi a sallame ka. Wannan shine ainihin abin da ya sa ne wannan bidiyon. Da fatan za ku kasance tare da ni a koda yaushe domin samun abubuwa da dama da zan riƙa kawo muku a wannan tasha. Sannan ina roƙo ga wanda wannan ne zuwansa na farko wannan tasha, idan a YouTube kake kallon bidiyon nan, ka daure ka danna min subscribing. Idan kuma a Facebook ne, ka danna min follow domin ka riga san bidiyo na akai-akai. Sannan ku danna min liking domin ƙara min ƙwarin gwiwa. Na gode.